أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, a daidai wannan lokaci mai albarka inda muke yau 11 ga watan Muharram shekara ta 1443, a yayin da ladaninmu na farko Hassan Shahata ya kammala kiran sallah, kuma yanzu ladaninmu na biyu Ayman Ali Ismail yake kiran sallah na biyu, a daidai lokacin da kuma fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya riga da ya hau mumbari domin jagorantar hudubobi guda biyu a wannan rana tare da kuma sallar Juma'a. A daidai wannan lokaci mai albarka muke zuwa da fasarar wannan huɗuba kai tsaye daga wannan masallaci da muke tare da shi yanzu, masallacin harami na garin Makka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala datar da babban malami a Sheikh Saud Ibrahim Shuraim da gabatar mana da abin da ke alkhairi na saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma saƙon manza Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata Allah ta'ala ya mamalan gamdakatar ya datar da mu ga abin da ke shi ne alkhairi a nan duniya da kuma lahiranmu wadda muke neman kyakkyawar makoma a cikinta. Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya fi mana, ya mana afuwa cikin abubuwan da muke yi na kurakurai a gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke shine albarru arrahim, mai gafarta zunubai, mai kuma karɓar tuba, mai tsananin uquba, mai tsanani. La ilaha illallah wal ilaihi masir. Ya yi halitta, ya daidaita ta, ya kaddarta kuma ya shirya da ita. Godiya ta tabbata gare shi gaba ɗaya. Dukkanin alkhairi na wajensa, kuma a wajensa ake samun dukkanin alkhairi. Lalle godiya ta tabbata ga Allah kamar yadda ya cancanta a gare shi da kuma girman mulkinsa. Godiya ta tabbata ga Allah har sai ya yadda. Hakanan kuma godiya tana gare shi idan ya yadda, kuma godiya tana tabbata bayan yaddarsa. Kuma muna ƙara gode ma Allah kan kowane hali da muke ciki. Mun shaida ba mun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida cewa ba annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Annabi ne cikakken manzanni, shugaban manzanni gaba ɗaya, kuma mai jagorantar mutane a gobe alƙiyama, wanda Allah ya aiko shi ne ya zama rahama ga talikai, mafi alkhairin wanda ya yi sallah ga Allah kuma ya yi azumi. Allah ya sanya shi da wata shari'a wadda take daranta kamar yin ta yake, ba mai karkacewa cikin wannan shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai halakake. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidan tsarkakakku da kuma matansa uwayen muminai da waɗanda suke sahabbansa masu farin fuska da waɗanda suka bi hanyarsu kuma suka bi shari'arsu har zuwa ga tashar kiyama, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, babu wata wasiya mafi girma da ake yada ta irin wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ita ce wasiya ga mumini mai jagora gare shi, da ita ake samun istiqama a duniya da kuma rabauta a lahira, da a ranar da Ubangiji masu rahama zai yi rahama gare ta. Bai kaskanta ba wanda ya tsoron Allah. Kuma Allah ta'ala na cewa lalle masu tsoron Allah suna cikin aljannatai wanda suke korama a cikin suke gudana a wajen ubangijinsu. Ya ku mutane, yana daga cikin sunnar Allah ga bayansa, ɗaiɗaikunsu da kuma gama garinsu, shine ya nuna musu ayoyinsa a cikin sammai da ƙasai da kuma jikin kawunansu, ya jarabce su da jarabawa daban-daban, da wani abu na tsoro da kuma damuwa da tawaya a cikin dukiya da rayuka da kuma abubuwan da suke na 'yan itaciya, don ya jarabce su. A dan haka ne a bambance tsakanin mai haƙuri da wanda kuma baya da haƙuri akan wannan. Wanda ya haƙuri akan wannan zai samu yardar Allah, kuma zai sani cewa duk abin da yake wajen Allah shi sakamako ne mai kyau, kuma yana mai sanin cewa Da yawa daga cikin mutane akwai waɗanda suke samun wannan rabo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wasu kuma suna yana daga cikin alamar tawfiki na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin jarabawa shine mutum ya fita daga cikinta da kyakkyawan hali wanda yake a cikin halin da ba wancan na farkon ba. Mutum ya yi ƙoƙarin wa'azuwa da abin da aka yi mai wa'azi a cikinsa. A cikin wannan, ya ku bayin Allah, akwai darussa da za mu gani irin abin da muke cikinsa na yanzu a cikin wannan annoba wadda ta game dukkanin komai, ta game duniya gaba ɗaya. Gashi yau ta kusan share shekara 2 a cikin jarabawar da ake cikinta a cikin tattalin arziki da kuma lafiya da karantarwa da ake da ita a makarantu da sauran al'amura na duniya gaba ɗaya. Wannan annoba ta game dukkanin duniya gaba ɗaya da abin da ake gani nata da tasirinta. Kuma mu a cikin wannan bala'i da muke gani, ga rahamar Ubangijin masu rahama gare mu. Bayan rahamar Allah subhanahu wataala gare mu, to akwai abin da kuma ya kamata mu ƙara kula da shi. Kada mu yi wasa ko izgilanci ga abubuwan da suka shafi duniya gaba ɗayanta. Da haka ya zama wajibi a gare mu mu dinga ƙoƙari muna tawakkali ga Allah subhanahu wataala da kuma riko da sababi. Waɗannan abubuwa guda biyu ne manya waɗanda suke tunkuɗe dukkanin wani bala'i, domin tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala baya tunkuɗe yin riko da sababi, kuma riko da sababi na shari'a baya tunkuɗe tawakkali shi ma. Bal wannan abubuwa ne guda biyu da yake da'a ne ga Allah subhanahu wataala da ya umarni da ya riko da ita, tare da imani da cewa wannan ba ita kaɗai bace take tsayuwa da kanta ba, duk da cewa dole mu sani Allah ta'ala shi ke sababba ta, kuma shi tawakkali, ya ku bayan Allah, da wannan al'amari kamar fukafikin tsuntsu ne guda biyu, ɗaya baya tafiya sai da ɗaya gaba ɗaya. Da haka mutum ba zai riko da tawakkali kawai ya bar sababi ba, ko kuma ya riko da sababi ya bar tawakkalin ba. Wanda aka datar da shi shine wanda ya haɗa wa'annan abubuwa guda biyu, domin riko da sababi amma ba riko da tawakkali ba to garari ne. Hakanan kuma yin tawakkali ba ta riko sababi ba shi ma tawaya ce a bayyananta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, ya ambata daga wasu magabata cewa zuciya idan ta kauce ma sababi to wannan rauni ne a tauhidi, kuma in ta kauce ma yin riko da sababi to tawaya ce a hankali, juya ma baya kuma akan tawakkali shi kuma tawaya ce a cikin addini. Ba mamaki ba ne, ya ku bayan Allah, akan irin wannan, bayan Allah subhanahu wataala ya muna bayani akan riko da sababi kamar yadda ya bayyana mana akan Annabi Nuhu. Allah ta'ala yake cewa kai riko da jirgin ruwa bisa ga umarninmu. Haka nan Allah ta'ala ce ma Annabi Musa, ka ɗauki sandar ka daki wannan tekun da ita. Haka ne ya ƙara gaya masa cewa kuma shigar da hannunka a hamatanka, zaka fitar da wasu haske. Haka ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi manzo, ka isar da abin da aka yi maka wahayi daga ubangijinka. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ba da iko ga wannan, ya ba da kuma sababi ga dukkanin wannan. Allah ta'ala yake bayyana mana wajen riko da sababi, yake cewa ashe ba mu maka riko da sababi ba? Annabin Allah ta'ala yake cewa, Annabi Zulqarnain yake cewa ku bani taimako a wajen yin wannan ganuwa da zan muku tsakaninku da waɗannan makiya Allah din. Dan haka ya ku bayin Allah, riko da waɗannan abubuwa dalili ne kawo ci gaba a nan duniya da kuma lahira, kuma kauce mata ba daidai ba ne. Da haka ku yi tawakkali ga Allah. Ya zo a cikin Sahih Muslim da Rabi'a bin al-Aslami, Allah ƙara masa yadda, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zama tare da shi a gidan aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, baka da wani abu bayan wannan? Sai Rabi'a yake ce, iya abin da nake roƙo kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ka taimaka min a kankin kanka da yawan yin sujada. Ku yi duba ya ku bayin Allah, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema da gare shi yayi riko da wani sababi, duk da cewa wannan addu'a tasa karɓaɓɓiya ce. Hakan Ibn Abi Dunya ya rawaito daga Muawiya ibn Qurh, Allah ƙara masa da yake cewa Umar bin Khattab ya haɗu da shi wasu daga cikin mutane a Yaman, sai ya ce masu, ku suwaye? Sai suka ce, mu masu tawakkali ne. Sai ya ce musu, a'a, ku dai masu tawakilu ne, domin mai tawakkali shine wanda zai riƙe abin da yake na dabbar sai daure ta, mai tawakkali ga Allah.
Wani magabaci yana kyautatawa cikin magana sai ke cewa ka yi tawakkali ga Allah Rahmanu, ka miƙa al'amarinka gare shi gaba ɗaya. Ba ka gani yadda Allah ta'ala ya ma Nana Maryam wahayin cewa ki riko da girgije na wannan ɗanyen itaciya ta dabino? Allah ta'ala ya sa ta yi riko da wannan. Da Allah ya ga dama zai gangaro mata da wannan dabino, amma komai yana da sababinsa. Idan kuka fahimci wannan, ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ake daga daraja akan wannan bala'i da muke gani bayan riko da Allah subhanahu wataala, sannan kuma yin riko da wannan daukewar annoba din, shine yin riko da magani da za a yi, a riko da wannan immunization da ake ma mutane da ba da magani. Saboda ba za mu yadda da wannan ba bayan malamai ma'abota ilimi na duniya sun yadda da wannan bayani, haka nan kuma likitoci sun tabbatar da wannan, duk duniya kuma sun karɓe shi, da hukumomi sun yi riko da wannan rigakafi da ake yi akan wannan annoba ta corona. Don haka ya zama wajibi gare mu duk gaba ɗayan mu a cikin irin wannan marhala ɗin mu ɗauke wannan bala'i da muke cikinsa, mu kyautata kuma mu'amalarmu ga mutane gaba ɗaya don mu zama mun samu ɗaukewar wannan annoba ɗin. Domin kuma ku nisanci yaɗa mummunan labari da kuma sanya fake news a cikin mutane, wanda yake bala'in girma a cikin yaɗa annoba da albala'i. Lallai rannan yaɗa wannan labari na ƙarya da ake akan ita wannan rigakafi ɗin ta wannan annoba ɗin, to wannan ba daidai ba ne. Kuma abin da ya kamata mu kula da shi shine riko da abubuwan da za su ɗauke muna wannan annoba ɗin da kuma miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Mu yi kuma riko da tasirin wannan al'amari mai kyau, mu kauce ma wannan yaɗa labarai da ake yi akan wannan annoba ɗin da suke yaɗa labaruka na ƙarya, wanda labarin su duka bai da wani tasiri, bai da wani abu, kamar dai gidan ya fi ma gidan ankabut rauni akan yin riko da abubuwan da sabubba ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu bayansa. Lallai tsayuwa da wasu mutane suke yi a bayan irin wannan labarai na banza yana cutarwa, amma baya amfanarwa, kuma baya gabatar da komai, sai dai yana ta kawo abubuwa na ci baya, baya kawo ci gaba a cikin mu. Domin duk lokacin da labari na ƙarya ya dinga yaɗo a cikin jama'a, to babu abin da zai kawo sai dai tawaya da kuma ƙasƙanci, inda babu ma wani abu illa kawai wannan shanya mutane shakka da ake yi da kuma abubuwan da ba daidai ba. To wannan ma ishe mu samu cewa lalle ƙarya ce mutane suke ta yaɗawa. In kuka yi mamaki, to ya ku bayan Allah, ku yi mamakin waɗancan mutane da suke shakka akan wannan rigakafi da ake yi, yayin da suke kallon abubuwa wanda ba daidai ba, su ma suke ƙara mamaki a tare da su, su ma sai muga cewa suna zuwa suna karɓar irin wannan al'amari na rigakafi, amma kuma gashi nan kuma suna ta yaɗa labaruka na ƙarya. Za ka ga sun je sun karɓi a rigakafi a wasu magungunan daban wanda suke maganin wasu cututtuka ɗin, suna karɓar rigakafi akan waɗansu abubuwa waɗanda suke ɗauke musu bala'i ba tare da sun tambayi sanadinta ba, amma kuma ba sa damuwa akan irin waɗancan al'amura waɗanda suke karɓar rigakafinsu na wasu cututtuka daban, suna masu gazgatawa da yadda da su, amma suna makancewa akan waɗansu abubuwa da yawa da suke juya baya a kansu da kuma mu'amalarsu wadda take mai yawa a cikin lafiya da waɗansu abubuwan da ba daidai ba. Amma duk da haka suna kuma ƙoƙarin su sanya mutane shakka akan wannan rigakafi ta wannan annoba ta corona, suna ta kallon abubuwa da wulaƙanci da kuma yin abubuwa waɗanda ba daidai ba, duk da cewa akwai abubuwan da ya kamata su kula da shi. Misalin irin waɗannan, kamar mutum ne wanda ya je ya kashe babbar dabba, amma kuma ya zana tambaya wai akan fatawa akan wajen kashe kuda a cikin haram. Allah muna tsari akan irin wannan annoba. Ina faɗin wannan magaratawa, ina neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata akan dukkanin kuskure da zunubi. Ku nemi gafar Allah, ku tuba gare shi. Lalle Ubangiji na kasance mai gafara ne, mai jin kai ne. Godiya ta tabbata Allah ga Allah ubangijin talikai, salati taslimi su tabbata ga mafi girman manzanni da annabawa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani cewa lalle mu muna ƙara godiya ga Allah, muna kallon wannan ɗaukewar wannan annoba ɗin tana tafiya.
A cikin wannan al'ummar mu. Da haka ya zama wajibi ga mutane daga mu gaba ɗaya ya zama mun haɗa kanmu a wajen ƙoƙari wajen tunkuɗe wannan annoba ɗin, mu fitar da ita a cikinmu a cikin da yardar Allah, kuma mu samu yin riko da abin da yake na mas'uliya akan abin da ya zama wajibi gare mu. Kuma mu sani ba za mu ɗauke wannan bala'in ba sai mun taimaka wa juna da wayewarmu da kuma ƙoƙari wajen karɓar wannan rigakafi. Kuma kada mu yadda mu ɗauki abin da ba zai kawo mana ci gaba, kuma ba za mu ci gaba da jin daɗin rayuwarmu ba ba tare da mun ɗauki wannan mataki na wayewa ba. Da haka ina haɗa ku da Allah, ya ku bayin Allah, kankin kanku da kuma abun da ya shafi lafiyarku. Kuma kowa daga cikinmu ya sani cewa shi wani garkuwa ne daga cikin wannan garkuwa ta al'ummar musulmi. Da haka ina kai maku kashedi da irin wannan abun da ba daidai din ba, kuma ku kauce ma yaɗa abubuwan da ba daidai ba akan wannan annoba din ba. Kuma ku yi ƙoƙari wajen ganin kun yi riko da abubuwa wanda suke masu kyau da yin riko da kuma sababi wajen kauce ma yaɗuwarta har mu ga ƙarshen wannan annoba ɗin wanda muke kallon al'amura wanda suke masu yawa a gabanmu. Kuma bai zama wajibi mu yi ƙoƙari mu ci ribar waɗannan al'amura da muke ganin su da kuma ƙoƙari wajen tunkuɗe abubuwan da ba daidai ba. Ku sani cewa ba a fahimci wani abu ba a fahimci wani abu sai da kishiyarsa. Kuma dole ne mu sani cewa lalle Allah ta'ala ya yi mana baiwa a wannan gari namu mai albarka da ƙoƙarin riko da abubuwa waɗanda suke masu kyau wajen tunkuɗe wannan annoba ɗin. Wannan ni'ima ce wadda ta tabbata, mu gode ma Allah ta'ala farko kenan akan wannan al'amarin. Allah ta'ala ya cewa duk wata ni'ima da ku gani daga Allah take. Sa'an nan mu ƙara godiya bayan godiya ga Allah ga dukkan wanda yake da hannu wajen tunkuɗe wannan annoba ɗin wadda ta zama wajibi mu ga cewa wannan gari namu mai albarka Allah ta'ala ya tsare shi da mu'assasa ɗinta da kuma waɗanda suke masu NGOs ɗaiɗaikunmu da gama garinmu a wajen wannan tunkuɗe wannan annoba ɗin. Duk wanda bai gode ma mutane ba, ba zai gode ma Allah ba. Ya zo a cikin hadisi yi, duk wanda ya muku kyakkyawan abu to ku saka masa, idan ba ku da abin sakan ya masa to ku mai addu'a har ku ji a ranku cewa kamar kun mai masa da bikinsa. Da haka ku yi salati taslimi ga mafi girman manzanni, annabi Muhammad dan Abdullahi, ma'aboci wannan tabki na alkausara da kuma ceto a gobe alƙiyama. Lalle hakika ubangijin ku ya umarce ku da wani abu wanda kuma da kansa ya fara da kansa, kuma ya umarce ku da yin haka, ya ku mu'minai. Allah ta'ala yake cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi ga annabi. Ya Allah, kai salati ga annabinka, bawanka, manzanka sallallahu alaihi wasallam, mai farar fuska a gobe alƙiyama da kuma farar fuska. Allah ka yadda da khalifofi guda huɗu shiryayyun na Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tabi'ai da wanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangijin masu rahama. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da kuma sunnar annabinka da bayanka muminai. Allah ka kawo mafita ga masu damuwa cikin muminai. Allah ka ɗauke damuwa daga cikin damuwar da muke ita. Allah masu bashi ka biya musu bashi, marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmi Allah ka ba su lafiya dan rahamar ka Ubangiji masu rahama. Allah ka ba mu zukatan mu tsoronka, ka tsalkake su, kai ne mafi girman mai tsalkakewa, kai ne majibincin lamarin su ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana shugabanninmu ya Allah da masu kula da al'amarinmu, sanya jagorancin mu a hannun wanda ya tsoronka kuma ya biyar darka ya Ubangiji talikai. Allah ka datar da yariman jagoranta al'amarinmu ga abin da kai da shi da kuma ya zama maslaha ga bayi Allah. Allah ka gyara masa cikinsa da bansa ya Allah. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da ke shine maslaha ga gari da kuma bayi. Allah Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah mai girma zai ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa sai ƙara muku. Lalle hakika ambatan Allah shine abu mai girma. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan kuɗuba tasa mai albarka wadda ya gabatar mana ita a daidai wannan lokaci. Mu kasance da shi a cikin wannan kuɗuba da ya mana magana akan abin da ya shafi yaɗa jita-jita wanda mutane suke suka akan wannan rigakafi ta corona da muhimmancin kuma yin riko da ita domin samun waraka bayan dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Da neman kuma Allah ta'ala ɗauke mana wannan bala'i a dukkanin rayuwar da muke ta musulmi. Mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan ta da kuma ɗauke mana ita a cikin rayuwarmu da kuma duniyarmu. Bayan Allah, mu guji yaɗa jita-jita, labaru na ƙarya, labaru ne waɗanda suke da tasiri a wajen ruguza a zamantakewa ta al'umma da yin abin da ke ba daidai ba a cikin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala baya son yaɗa labari na ƙarya. Allah kuma baya son bayi su zama cewa ba su da aiki sai yaɗa mummunan labari a cikin mutane. Mu guji wannan don mu samu komawa zuwa ga Ubangijinmu a cikin rayuwa ingantacciya. Allah muke roƙo ya ɗauke mana wannan annoba da kusan shekara 2 muna fama da ita a daidai wannan lokaci. Muke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya tsare mu, ya ƙara mana ƙarfin lafiya da ba mu kamu da wannan annoba ba. To mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu nemi agajinsa akan dukkanin al'amuran da suke nashi ne. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim da ya gabatar mana da wannan khutba, ni da na fasara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso ne kace muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.